Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Na yi farin cikin zuwanka. Yanzu mu je ka yi alwala mu tafi masallaci. In muka dawo sai mu tattauna ko?
Fara bani kuɗin da aka karɓe aka bani sadaka ka karɓe a masallaci kafin mu je.
Me kake ci na ba kake zuba? Ai zan baka tunda na san haƙƙinka ne. Mu je dai mu dawo tukuna.
Wallahi ba inda ban je Alhaji sai ka fara bani kuɗi na.
To na ji tunda ka rantse zan baka. Amma ina so ka ƙara rantse min da Allah in na baka kuɗin zaka dawo.
Ai babu buƙatar sai na rambe tunda yanzu ba ku ne kuka ja ni da ƙarfi ba, ni na kawo kaina.
Shikenan. To gashi. To mu je.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Allah bai ni fa ba a cika mana alƙawari na ba.
Kai ba dan baka da mutunci, baka da takunya a ido, kana cikin gidan mutum amma kana gaya masa irin wannan bakakin maganganu.
Wada. Wannan ai baƙonmu ne. Kar ka kyari baƙonmu. Wannan alƙawari ne ban cika maka ba.
Alƙawarin bayan sallan magariba muka yi da kai, gashi ka kai na har isha.
Gaskiya ne. Ka yi haƙuri. Amma na yi haka ne saboda idan mun idar mun dawo gida sai ka zo mu ci abinci tare. Bismillah. Zo mu je.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake.
Har mu taso ku.
Idanu
Ku je da wada.
duka babu.
Zo mu je.
Wani ba za mu?
Ku je tare da wada.
To bari ɗauki zoɓon nan.
A'a kai. Me haka?
Rai na ya biya ne yaya.
Je ka dawo.
Zoɓon na yau wallahi rai na ya biya. Na sa rai ne yaya. Wallahi na sa rai da zoɓon nan.
Mamma. Na? Baƙon ya zauna a nan. Ci abinci. Kai masa zagaya sai ka zauna a ciki.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance, waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki yininsa shi ya fi marece. Nagarta da nagarta abin gani ta fi a koya. Jinka ɗaurawa tilas sai an masa gayya. Daɗi nasarar kiwo riba gun makiyaya. Dukkan magidanci tilas sai ya iya horo.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yadul uliya khairun min yadis sufla. Wato maɗaukakin hannu Shi ne mafi alkhairi daga makaskacin hannu. A rayuwa, ka yi ƙoƙari ka zama mai bayarwa ba mai karɓa ba. Kuma babu yadda za a yi ka zama mai bayarwa in har baka da sana'a. To dole ne sai kana da sana'a ko da ta ƙarfi ce.
Haka ne Alhaji, amma ka san babu yanda za a yi aikin ƙarfi game na kasa.
Ka faɗi gaskiya. Wata ran na ganka babu katin nan a hannunka, wata ran kuma na ganka da katin nan a hannunka. Shin tsakaninka da Allah wannan katin na gaske ne?
Alhaji, ga mana ranar da baka gama bincike, sai yanzu ka bani abin da zaka taimaka mani da shi.
Shikenan, na fahimta. Nawa ne kuɗin da kake nema wajen aikin?
To Alhaji, da ke ka san idanu ɗaya ne za a cire mini yana akan shi, aikin naira 40,000 yake buƙata.
To ni ba wani abu zan ɗauka in baka ba. Kuɗin aikin zan biya maka gaba ɗaya.
Na amince Alhaji.
Sannan kuma na taimaka maka da abin da za ka yi sana'a domin ka kauce wa ƙasƙancin bara tunda kana da ƙarfinka. Ina so ka kwana a gidan nan. Gobe da asuba da mun idar da sallah sai a kai ka asibitin aje a yi maka aikin.
Allah kai mu goben da ararai Alhaji. Allah ya tashe mu lafiya.
Khalifa.
Na'am.
Ina so kai da Ayuba ya zamana duk dare ku dinga karatun Alƙur'ani tare. Sannan Allah ya kai mu lokacin sallah asuba. Ana idar da sallah kuna gama addu'o'inku, ku ɗauki Alƙur'ani ku ƙara karantawa, sannan sai a yi karatun fiƙihu kafin rana ta fito. Ka yi ƙoƙari ku ci gaba da yin hakan har Allah ya sa in nema mishi makarantar da zai shiga ta addini da ta boko. Haji ko?
Insha Allah baba, ba damuwa. Kuma ina ganin za ka iya amfani da wannan daman domin ka faɗaɗa karatun don nan gaba ya zama 'yan gida ne gaba ɗaya.
Allahu akbar, insha Allahu rabbi zan yi amfani da wannan shawarar. In dai ina raye, saboda shawara ce ka kawo mai kyau, in Allah ya so ya yarda zan yi amfani da ita. Allah ya muku albarka. Allah ya albarka kaji.
Amin.
Insha Allah za mu fara tunanin yin hakan.
Ɓoye wayan ka a dokan gidan ƙarfe 8 ake karɓan waya. A ɓoye wayan.
An yi ɓoye ta nake ba sa gani. Dan yana gani Abba ka san shi gaskiya gare shi.
Kai, wato da alama da yadda ya yi mai da gidan nan gidan matattaran 'yan uwa. To yanzu kuma na fahimci so yake mai da gidan nan hukumar ba da agajin gaggawa ko kuma matattaran masu zaman banza.
Ah, to tunda gida ya zama matattarar ci ma zaune, to ai ba abin mamaki ba ne dan masu aikin yi a gidan sun samu guri.
Allah ya fi sanin mugun nufin jaki shi sa bai shi da ƙaho ba.
Ba shakka.
Ai duka wanda yake wa mutane gori da kayan wani ai shashasha ne. Domin duka inda ka ji namu da me shi nawa shi ne na mutum ɗaya.
You see?
Ni ne shashasha? Wa shashashan to?
Ni dai ban ce da kai ba, siffa ce na faɗe ta a gaban kowa. Idan ta baka sha'awa, ɗauki ka yafa, gashi nan ban hana ka ba.
Ka yi sa'a. Da cewa kai ni ne shashashan ka kama sunana ka ce har waru da kai nake kaga ikon Allah. Wannan ɗaya idon da na tsokale shi maga ta tsiya gaba ɗaya ma a rasa idon.
Kama kara, ni da na san zan mutu, wannan tsoro tsoka na ido zai bani.
Kai, ku saurara fa lokacin bacci yayi, don haka masu yanci masu abin yi a gidaje su samu guri domin su saka haƙarƙarin su huta, dare mahutar bawa.
Daɗinta dai idan Mahdi ya faɗi ya mutu a gidan nan, ni da kai ba wani mai gado a cikinmu, haka za mu taufan kan yau.
Kai, wallahi duk lokacin da ka kama misalin mutuwa kar ka ƙara kama misali akan yaya.
Ai to mutu ai ta Allah ce, kowa sai ya mutu.
A to kuma shi kenan a gidan nan gaba ɗaya ka rasa da za ka misali sai da yaya? Ha?
Sai ka mutu, sai na mutu, sai kowa ya mutu.
Ni fa ban raba da kai ba, kai ka ga dama ka sa hannu ka ɗauka, sai da ka duk abin da ka ji kai ka ji a kanka. In baki ya san abin da zai faɗa bai san abin da za a mayan ba. Na faɗi matsayina, Kai ma ban hana ka faɗi matsayinka ba, ban kuma ɗaure maka baki ba ko in sa allura da zare in ɗaure ma, kuma komai na duniya Allah ke yi. Ba yadda za a yi, Allah ne ika ni gidan nan gurin neman abinci na, ba yadda za a yi da ni, ya za a yi da ni?
Kai kaɗan kana tsintaccen mage a gidan nan. Mu ne mafi girman masu daraja a cikin gidan nan, ko Haruna?
Daidai ka faɗa, amma dai in dai magana misali ne na mutuwa, kar ka ƙara kawo misali da yaya.
Kai, bari in gaya maka wada, ni ban iya cin mutuncin ɗan adam ba. Ko kuka iya cin mutuncin ɗan adam, kuma ka yi ƙoƙarin gina raminka, ba ka dinga shiga ramin wasu kana abin da ka ga dama ba.
Matsayin ka faɗa ko? To na Ogiri, za ka san ka ci mutuncinmu ni da Haru.
A kai.
Domin zamanmu muke a gidan nan.
To ai daman ku ne kuke dogo hira, ni tashi zan yi manjan kwanta sai kun shigo.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Mama, wai dan Allah, wai wani irin taimako ne haka? Kawai daga zaka taimaki mutum ka kai shi asibiti, kawai sai ka ɗauko shi ka kawo shi gidanka ya kwana. Haba, irin wannan kwashe-kwashen wallahi wata ran baba sai ya janyo mana ɓarawo cikin gidan nan.
Ai dai baba ne. Ya daɗe ma yana irin wannan abin, saboda na daɗe a rayuwata ban ga mutum mai jaye-jaye ba sama da baba. Wai ko ka san a gidan nan a yanzu haka akwai ɓarawo?
Ɓarawo fa kace?
Wallahi tallahi akwai ɓarawo a cikin gidan nan.
Subhanallah.
Sata murara. Kai bari dai in fito fili in faɗa ma, ba kowa ba ne illa na Ogere. Kai! Wallahi na Ogere.
Na Ogere ɗaya?
Na Ogere. To ai yanzu kai da ba makaho ba. Eh? Da idon ka fa, kai ko makaho ne ya shafa ya kalli yadda na Ogere yake, to ya san ɓarawo ne. Kai baka ga zubinsa ba, ka duba fuska fuska gudun makaranta ce.
Wallahi ni gidan nan har ya sane mun gaba ɗaya ma yanzu, wallahi na so matsoron gidan nan.
To bari banda ma na Ogere, shi kansa wannan yaron da aka kawo daga ƙauyen nan ɓarawo ne shi ne.
To ai gara shi wannan yaron ɗan uwanmu ne. Kaga kuma shi ɗan uwanku insha Allah wata ran idan kuna addu'a in Allah ya taimake ku sai ya daina.
Mu ka san mafa yawanci mu duk masoyin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Mafi yawanci zaka ga dan carbi Allah mai kallon ma wallahi zunzuru yana son manzon Allah. In dai kaga da carbi to wallahi sai dai a ce dai a lokacin ba salati yake ba, amma masoyin manzon Allah ne. Duk abin da aka ce wannan ɓarawo ne to wallahi hirji zaka dinga nema da shi tsari.
To Allah ya tsare mu da su.
Ai kowane gauta ja ne, sai dai in dai bai sha rana ba.
Shi yasa aka ce kar kai wasa da askar sabawal masa ɗin nan, mu kuma sai mu tsaya kawai dai lamarin da sai a hankali.
Ni yanzu ai babban ma matsa wallahi yanzu ni duk irin wannan addu'o'in duk sun gudu min. Wallahi ban sani rannan ni da nazo zan shiga ban ɗaki kawai sai na rasa ma me zan ce. Kai, annabi yayi gaskiya. Watan akwai wani abu da na ji a hadisi ne ko ƙawaidi ne ko ahalari ne ko hisnul muslim ne, wai hizzil abin da daga zai ta fara hizzil gulamu sagir, wai har da yaro ƙarami.
Haru, ku tashi ku yi alwala ku tafi masallaci buɗe. Ku tashi har wannan bakon. Ku fito duka ku tafi masallaci. Ku taso har bakon nan.
Yaya, ai hanya ko bakon nan ina ga fa riga mu tashi ba fita.
Kai wani irin shashanci ne ka ya za a yi mutum ya zo ya kwanta kuma ta ina zai bi gidan a kulle?
Wallahi baya nan.
Wai ba bakon da aka yi ba To tun wajen ƙarfe ina jin wajen 2 da wani abu na tashi fitsari.
Shi ba.
Na gaban gan shi a ɗakin na guduwa yi.
Ka ji ko?
Ya gudu wallahi.
Ai dama kan ce bako ba a san halinka ba.
A'a a'a.
To ya isa.
Kakka masa mugun zato.
A yi alwala mu je masallaci.
Ba ma
magana an jima a yi alwala kowa ya taho.
Ba maki irin masu nacin addu'ar nan yana masallaci. Bari ɗan zaga.
Kaga ka tuwo wallahi.
Ɗan ɗan zaga ne. Ɗan ɗan zaga ne. Ciki na ɗan juya. Ɗan ɗan zaga.
Dan guduwa fa ta tabbata mutumin nan guduwa yayi. Amma ni abin da yake bani mamaki ta ina ya fita gida a kulle.
Up up.
Ai yaya, ni kawai gaya maka ne ban yi ba, amma tun da naga irin yaron nan almajirin nan, na san yaron nan ɓarawo ne. Ko katangan kurkuku aka ci a tsallaka, Allah ba zan mamaki ba.
Kash, ka dinga sawa harshen ka linzami, Haru. Da ɓarawo yana da kamar da za a iya gane shi, babu wanda za a yi wasata.
To shikenan, shikenan yaya. Naji, amma abin da nake so da kai, duk da haka ba mu dama ni da Wada mu bi lungu da sako na gidan nan mu bincika mu tabbatar ba saci komai ba.
Kaga, dakata. Idan kuka yi hakan kun kyauta, amma ku ji tsoron Allah, ku guji munana wa mutane zato.
An gama. In dai wannan ne matsalarka, an gama yaya. Ba dai matsalarka kenan ba?
Shikenan.
An gama yaya. Kar ka damu yaya.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance. Waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka.
Ɗan uwa, a ina ka kwana ne?
Kai dai bari kawai, wani mutumi ne ya bani kati ya ce in je gida in same shi wallahi. A iya zatona na yi zaton dunkuli zai kawo ya bani. Ina zuwa sai ya ce mu kwana a gidansa, washe gari mu yi asubanci ya kai ni asibiti.
To sai aka yi yaya?
Ai na gaya maka kwana na yi ban rintsa ba, da asubar fari na bi ta kan katanka na taka tankin ruwa na tsere.
Ai maganin ka kenan. Sai da na ce ma kar ka je ka, sannan ka kama hanya ka tafi, garin kwaɗayin ka ga hinan. Ai ni na taɓa haɗuwa da irin mutanen nan wata rana kawai rana ta kulle mun kawai sai na kashe baba. Salamu alaikum Alhaji. Alhaji ka taimaka min tun shekaran jiya ba ni da lafiya, zazzaɓi ya kama ni kuma gashi yanzu yanzu aka yi min waya, ni mutumin Adamawa ne, an ce mahaifiyata ta mutu.
Daina kuka, daina kukan, daina kukan. Ko kuwa zagaya ka shiga motar nan, zagaya maza.
Nagarta ta fi nagarta an cire zancen gizo kenan. Ba da
A wacce unguwa kake a nan?
Ni mutumin ƙauye ne kuma ka san zaman birni ba na talaka ba ne. Zaman birni da iyali ai ba zai yiwu a gun talaka ba.
Ka ce dai kowa da inda Allah ya ajiye shi, amma mu talakawan ai mafi yawa mu ne a birnin.
Haka ne, ni kan sana'a ce take kawo ni birni.
Sana'ar me kake yi?
Dako nake yi a kasuwa.
Masha Allahu, masha Allahu. To ka riƙe sana'arka da kyau, ka ji? Kuma ka nuna gaskiya da riƙon amana. Duk wanda ya yarda da kai ka riƙe mishi amana, ka ji ko? Sannan kuma ka yi haƙuri. Da sannu Allah zai ɗaga darajarka.
Nagarta babbar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta. Nagarta komai ka gan shi a tsare yake kwatanta.
Yanzu me yake damunka?
Zazzaɓi ne nan sai ciwon kai.
Ka kai kamar kwana nawa kana yi?
Zai kai kwana 3 zuwa 4.
To amma allura kuwa?
A'a.
To gaskiya Alhaji dole sai an ɗan yi masa allura kamar ta kwana 3 kuma sana ɗan harhaɗa masa magunguna in ya so sai mu ga me ya kamata ya yi kuma nan gaba.
To ban ƙi haka ba, sai dai akwai tafiya a gaban shi kuma tafiyar tana da muhimmanci gaskiya. Yanzu abin da nake so za ka shiga da shi ka fara yi mishi allura yanzu, ka ba shi maganin da zai sha yanzu. In ya so sai ka haɗa sauran alluran da za a yi na kwana 3 da kuma magungunan da zai sha sai ya tafi da su. In Allah ya kai shi can sai ya ci gaba, a ci gaba da yi mishi.
Ok, to shi kenan ba matsala.
Yauwa, bismillah shiga. Wannan bawan Allah bai ji daɗi ba kuma Adamawa zai je.
Allah sarki, Allah baka lafiya.
Amin, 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 amin. To don haka zan baka lambata sai ka ba wa direban. Idan wani abu ya tashi game da jikin nasa sai ya kirawo ni. Ka gane? Madalla.
Sabo. Motar nan da take lodin Adamawa mutum nawa ne ya rage?
Saura mutum ɗaya.
To ka je ka ce musu mun samu fasinja.
Yawwa, to kaga an dace kenan. To ga wannan. In ka je ka gama, to in ka dawo sai ka kira ni Ka zo gida. In Allah yadda.
Shikenan Alhaji, an gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Yawwa, madalla. Yawwa, to shikenan.
Tun da muka shiga motar nan nake ta yin tunani, tun da bai yi bayanin inda za a kai ni ba, kar in je ko Adamawa za su kai ni. Tun da muka haɗu da shi yake ta mun nasiha, shi bai san ba ɗaukan nasiharsa nake yi ba. Kawai buri na Allah kawo sanadiyar da za mu rabu da shi. Tun da na fahimci ba kuɗi zai ɗauka ya bani a hannuna ba.
Kai, wallahi shine Mahadi, ni ma da shi na haɗu, amma kai ya kuka ƙare da shi?
To ni ma ai haka muka yi da shi, muna fitowa daga kemis kawai ya danna ni cikin mota. Tun a cikin Kano nake ta addu'ar Allah sa motar nan ta lalace. Motar nan ba ta lalace ba sai da muka je Gombe. Ana shiga kawai na shiga masallaci ta ƙofar gaba, kawai sai na fita ta baya. Na je na kwana a tasha, da na kwana a tasha kawai washe gari na ƙara neman taimako kawai na dawo. Kai me zai hana ka bari a yi maka gyaran idon tun da yana damun ka?
Kai, sai ba ka in bari ya rufe mini kantina. Wannan ciwon idon ai shine jari na. Ai saboda haka babu wani aiki da zan bari a yi mini.
Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
Abdulmajid,
Na'am baba.
na kira ka ne na musamman domin mu tattauna muhimmiyar magana.
To,
Bincike da na yi a kanka ya ƙara min nutsuwa game da maganar da Mamman ya kawo min a kanka, domin ban ji wata magana mara daɗi a kanka ba.
na gode baba.
Kuma saura kaɗan na kai gaɓar da zan bashi kuɗin da za ka taimaka mishi ya yi kasuwanci. Amma kafin nan ina so zan tambaye ka, kuma ina kyautata maka za ka ji tsoron Allah wajen faɗa min gaskiya.
To,
Wane ne mai sayi?
dole ne in faɗa maka gaskiya. Baba, ni ne mai sayi.
Kai ne mai sayi?
Tabbas ni ne mai sayi baba.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake kwatanta.
Kai, jama'a. Ni fa wallahi, ni ba harkar nan a takure nake yin ta. Wallahi a takure nake, amma abin da nake so da kai, tunda dai kai na fahimci ni da kai duk iri ɗaya ne.
Ban gane ba kamar ya.
A eh mana, to ni da kai mai bambanci. Kawai da na san saboda bambanci kai an haife ka a birni, na san zaka fi ni sanin ilimin boko, amma ba na addini ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To amma ina so in maka wata tambaya. Kai tun da kake ka taɓa ji ko a rediyo ko kuma gaba da gaba wani malami ya ce duk mutumin da ya sallah a gida ba a masallaci ya bi jam'i ba, sallarsa ba ta yi ba?
Ƙwarai kuwa. Na taɓa ji a rediyo a watan azumi.
To,
Wani malami yana ba da fatawar cewa akwai lokacin da makaho ya zo wajen annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
to sallallahu alaihi wasallam.
Ya tambaye shi ya ce, don Allah Muhammadu, ina so ka bani rahusar yin sallah a gida ba tare da na je masallaci ba. Annabi Muhammadu ya ce, saboda me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, saboda ni makaho ne ba na gani, kuma gashi ba ni da ɗan jagora. Sai ya ce, a'a, kana jin kiran sallah? Sai ya ce, eh, yana jin kiran sallah. Ya ce, to muddin kana jin kiran sallah daga gidanka zuwa masallaci, wajibi ne a kanka ka rinka zuwa masallaci sallah.
Tab, Fulani suka ce kanka wani kanka halabuti. A to kaga kuwa magana ta ƙare.
Zagi na kake kenan.
A'a, ai an gama magana. Ai tun a'a, tun da dai annabi ne ya faɗa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magana ta ƙare.
A me to me butin?
Dan inda ra'ayin yaya ne ma, Allah da ba zan ƙara zuwa ba. A wannan sanyin? A kai.
To shikenan. Buti.
Kai, mutum nake gani ai. Kai. Kai. A ka tura ni mana, tsaya mana. Tsaya mana. Kai. Kai. Waye nan? Waye?
Audu ne.
Audu.
Audu ne.
Audu kai.
Wani Audu?
Mai wanki da guga.
Ko dai Audu mai Ɗauko kaya ya gudu da shi ko?
To ba wani.
A ba mu gane.
A ƙyale shi, zai je jikinsa. Zo nan. Da wannan. Haka shage da wayo. Tare can, tare can. Kamara, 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 kamara.
Wai Allah! Wai Allah! Taimaka mini! Wayo!
Ai na gaya maka.
Wayo Allah na! Ku taimaka mini!
Tashi, tashi, tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah!
Tashi,
Baba ruwa Allah! Ku taimaka mini Allah!
Kaga, kaga da komun
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da komun
Taimaka mini! Dan Allah!
Da komun Ka da komun mabuɗi.
Dan Allah ku taimake
Ya isa, ya isa.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku bashi haka.
Da komun mabuɗi.
Kai, da Allah ku tsaya da Allah.
Naji mun tsaya, mun tsaya.
Ina magana kuna yi. Ha. Tun da yanzu Allah ya sa ya yi laushi, ya sussuku. To abin da ya kamata mu ƙyale shi yanzu. Mu tsaya mu tunani menene mataki na gaba za mu ɗauka kan shi. Haka ake ɓarawo.
Ba wani mataki na gaba da za mu ɗauka a kansa illa mu kai shi police station ko kuma mu kira 'yan sanda su zo su tafi da shi.
A'a, ba abin da zai haɗa mu da lakwaye, kawai mu ɗauke shi mu kai shi can waje mu je mu jefar da banza. Kawai shi ne.
Kawai shikenan, shikenan.
Ya je ya tattara mu.
Shikenan, shikenan. A ƙyale shi. Sake shi, sake shi.
Ku yi haƙuri dan Allah.
Sake shi.
Ku taimaka mu.
Tun da an kawo wannan magana, na tuna lokacin muna matasa, akwai wani irin hukunci da muka ɓarawo da muka kama ƙauye. Ina igiyar sa ɗin nan
Ga ta can.
Ga can.
To alhamdulillah.
Ku taimaka mu.
Kai!
Ku taimaka mu dan Allah.
Ɗauke shi. Mu tafi da shi daji. Mu je mu rataye ɗan banza.
Shi ya ɗauke.
Kai!
Ya ɗauke mun
Ya ɗauke mun
Na shiga uku.
Ɓarawo ne baba. Yaya ɓarawo ne
Na shiga uku. Taimaka mu.
Sake shi, tashi.
Ɓarawo ne. Makiri.
Taimaka mini.
Tsaya kai, kai. Me haka?
Ɓarawo ne.
Wayyo Allah ciki.
Sake shi na ce. Kai. A'a, je ka ɗauko mota. Ɗauko mota maza maza.
Makiri. Da ka bai na kai na masa bugun ƙauye. Makiri.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.